Abin sha na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga kayan fruit, duka waɗannan fruit ne, da inabi da ruman, duka dai abubuwan sha ne. Sai kuma dabino. Annabi sallam shi ya faɗa da bakinsa a cikin hadisi. Manzon Allah sallam ya ce dabino abinci ne, kuma gidan da babu dabino to babu abinci a cikin gidan, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan maganan manzon Allah shi ya faɗa, ba wai maganan wani bane. Manzon Allah kuma ya ce dabino ɗin nan yana saukar da shuga. Kaga dabino na da zaƙi, shi manzon Allah fa ya faɗa. Wannan fa ba maganar likitoci bane, wannan maganar prophet. Wannan ka duba, magana ce ta wahayi tun lokacin shekara wajen 1400 da wani abu muke buga misali yanzu zamaninsa lokacin. Ya ce yana saukar da suga. Gashi dabino ne amma yana saukar da suga, tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To dabino sai dai muna da su kala kala, akwai al'ajuwa, akwai aruta, akwai annakla, suna nan da dama da yawa. Dabino dai dabino ne. In muka ce za mu buga misali, akwai dabino ma a Najeriya, ma'ana muna da shi. Akwai dabino yankin Afirka, akwai dabino yankin Nijar, akwai dabino wannan gashi nan dai ko ta ina su Azare akwai dabinon su. To amma dai dabino na Saudiya, saboda su ne bishiyoyin da suke mu'amala da shi da yawa. To yana saukar da shuga, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta yi ka ce yana da zaki. Wannan dai ina irga abincin manzon Allah kuma da maganan da ya faɗa ta wahayi.